Barkanku da dawowa zuwa tashar mu ta Notino Learning. A yau za mu yi magana ne game da ɗaya daga cikin shahararrun artificial intelligence wanda ke tashe a yanzu haka a duniya, ChatGPT. ChatGPT artificial intelligence ce, wato AI, wanda kamfanin OpenAI ya ƙirƙira, wanda aka horar da shi akan ɗimbin bayanan rubutu da ke intanet. Wannan yana ba shi damar samar da daidaitattun martani irin na ɗan adam bin tambayoyi da batutuwa da mutane ke tura masa. Ɗaya daga cikin abubuwan ban sha'awa na ChatGPT shine ikonsa na fahimtar muhallin tambaya da kuma kula da tattaunawa. Wannan yana nufin cewa zai iya samar da amsoshi waɗanda ba kawai masu dacewa ba, har ma takan yi tunani ne kamar na ɗan adam a cikin tattaunawa. Ɗaya daga cikin fa'idar ChatGPT shine abin da ake kira da scalability, wato yanayin faɗin girmansa da abubuwan da za a iya yi da shi. OpenAI ya horar da version, wato nau'o'i na ChatGPT daban-daban. Saboda haka ana iya amfani da shi wajen aikace-aikace da yawa, daga ƙananan ayyuka kamar su yin tambaya.